To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Ga mu tare da Dogon Messi, wanda Dogon Messi jiya ya buga dambe da baƙin kare, wato Bahagon Mai Takwasara. An ga ya buge Bahagon Mai Takwasara a dambansa tun a turmin farko. Kuma da mun kamar yadda muka tattauna, Dogon Messi ya yi alwashi cewa zai buge Bahagon Mai Takwasara wanda ake kira da baƙin kare. Amma gurma da wannan lokaci suka ce to sati fa yana nan, sati mai zuwa ranar Ladi. Sun ce za su haɗa ka da wanda zai ramawa Bahagon Mai Takwasara, shine Garkuwar Kurma. Damun sun ce da farko dai ga 'yan kallo kafin in dan baka labar, na san gulma zan kawo maka kafin in baka ga 'yan kallo.
To da farko dai, assalamu alaikum yan kallo, iyayen gidanmu, muna miƙo gaisuwa da kyakkyawan zato da fatan alkhairi. Ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba.
Bahagon Dogon Messi, kai dambe a satin nan dai da satin sama da wannan satin, kai wa Gurma da gaskiya barna. Ka ci Dogon Dogo ranar Ladi da ta wuce waccan da yamma. An ce ya buge ka da safe, karama da yamma ko? Sannan wannan lokacin kuma wannan satin ka zo ka buge bakin kare Bahagon Mai Takwasara. Sai suka ce to wannan sati mai zuwa a wannan gidan dambe zai su ɓamɓarewa, suka roƙi ɓamɓarewa suka ce wannan gulma na kawo maka fa. Suka roƙi ɓamɓarewa suka ce dan Allah a haɗa ka da Garkuwar Kurma. Kana ga za ka fita?
Garkuwar Kurma?
Eh, kalli 'yan kallo ka gaya musu, ba ni za ka gaya ba.
Eh, ba Garkuwar Kurma ba ko garkuwar bebe ne, ai lahiya lau ne, na haka take.
A shirye kake?
Ta lalle. Ai shi ne nake tafa nake babu aniyan fasa kaji ko da wa ko da baran
Kun taɓa damba da Garkuwar Kurma?
Ba mu taɓa yi ba, bai Bai taɓa kamawa ba ne.
Tun da kake? Kai baka taɓa kama shi ba ko kuma kai shine bai taɓa kama ka ba?
Ni a ni bai taɓa kama ni ba, bai taɓa kama ni ba.
Idan shi bai kama ka ba, kai ba kama shi ba?
A za in kama shi, shi waye?
To kana kallon sa a matsayin wanda ya yaro ne ko kuma kai yake kallo a matsayin wanda ya yaro?
A ba ai ni bai kai in kai na roshin a kan shi ba. Na kama shi dan ba bai kai ba.
An gaba duk waɗanda kake damba da su ba yayi na damba da Alhassan. Kai duk masu gidajenka ko abokanka a dambe kamar irin su Alhassan, su ayi kullun da sauransu, duka duka Garkuwan Kurma yana damba da su. Kaga ba ya wuce kace masa yaro.
To ai eh mana, Allah ya ba mu sa'a, ni dai na san dai bai ko ruwa bai sha in Allah ya yarda.
Ko ruwa bai sha ba, kamar ya ga yawo yan kallo abin da kake nufi.
Ina maganan akan damben mu da shi ne, ko ruwa ba zai sha ba in Allah ya yarda.
Zaka buge shi?
A ina, tun yaushe kai da ka sani.
A'a, to abin da yake ban mamaki, na ga Garkuwan Kurman nan, eh, za mu iya cewa kana damba da yar mage, kuma yar mage yana buge ka a dambe, kuma yana buge ma yar mage, kuma kai ga ka kana cewa wai ko ruwa ma ba zai sha ba.
A ni ba wani wanda ya buge ni wanda ban buge shi ba. To dan ya buge yan mage, yan mage dan dambe ne.
Magen da ba yana buge ka, kisa nawa yar mage maka?
Yan mage yan dambe ne, kisa nawa ya min? Kisa uku ya min, kisa biyu na mai. A in ka duba ga kisan duk ba ka wani kisa ba ne. Dan mage ai dan ya buge yan mage wannan ai ba wani abu ba.
Kamar ya zaka ce ba yana Kisa huɗu yawa yar mage ba.
ba. Wallahi duk bai komai ba, dan ya buge yan mage bai komai ba. Amma ai yaro ne.
A yaro ne kuma yake buge ka?
Wallahi yaro ne. To sa'a kuma ni ban buge shi ba. Ni na buge shi, na ƙara buge shi. Ni duk kisan da zan mai ba irin nashi ba.
Yanzu misali wannan damban wasu ne za su iya cewa yanzu Dogon Messi yana kallon yanzu kamar ƙarfinsa ya kawo, zai iya damba da kowa ko da wadawa, kamar yadda ke faɗa, ko da wadawa ta haɗa. Garkuwar Kurma nan sun ce za su turo maka Garkuwar Kurma ne a matsayin wanda kana ganin sa kamar yaro ya baka mamaki. Wanne shiri kai wannan damban?
Ai mu kullum da Allah muka dogara, za mu gaya ma Allah ba abin da zai faru, kamar ya kwanta ne in Allah ya yarda. Mu dogaran mu Allah, ba ma komai, dogaran mu Allah, amma bari ku gani cikin ikon Allah za ku ga abin mamaki, za ku ji result mai kyau.
A koda yaushe ina tattauna da kai Dogon Messi, ina tambayar ka in za ka yi dambe a turmi na nawa za ka faranta wa jamawa rai ɓangaren da kake bugawa dambe, musamman dai wannan damben da zaka yi da Garko kuma, tunda ka ce baka taɓa yin sa ba, kila lallaɓawa za ka yi kaga ka fita lafiya tunda baka taɓa yi ba. Amma dai yanzu bari in ga yan kallo, a turmi na nawa kake ganin za ka yi kaɗan ka fita lafiya?
Ai ni duk wanda ya sani ya sani, kai ma kanka ka sani. Ba maganar lallaɓa, a turmin farko in Allah da za a yi da ta ƙare, albarka Annabi Muhammadu. Ban san in dai ta kai turmi biyu wallahi ba san raina ba ne.
Ba san ranka ba.
Wallahi Allah.
Misali a Dogon Messi, dan manka da Garkuwar Kurma dan ba ne na kuɗi wanda Idris Ɓamɓarewa ya sa gurma da suka roƙe suka ce ya sa dan banka na kuɗi saboda abin da kai wa Dogon Messi, kai wa Dogon Dogo, kai wa kuma baƙin kare a wannan gidan damben.
Yanzu kana ganin cewa kamar yadda kai wa dogon Bahagon Mai Takwasara ranar Ladi nan jiya kenan, a turmi na ɗaya ƙasa da minti 3 ka buge shi, shi ma Garkuwan Kurma haka za ka yi masa?
Shi ƙasa da minti 2 ma nake sa rai in Allah ya yarda.
Me wani irin ƙwarin gwiwa yawo yan kallo, wani irin ƙwarin gwiwa ka samu wanda kake ganin haka ke ta ƙasa da minti 2 za ka buge?
Gwiwa, ai ƙwarin gwiwan da na riga na samu zan gaya wa Allah, kuma ni na riga na san dan ba na riga na shirya gaskiya, ko da wa in dai zaka buga mun buga, na riga na shirya, na daɗe da shirya, kuma ba fasa shiri ne ba.
Ka yadda cewa kamar yadda kai min alƙawari, kai min albishir, shi ma Garkuwan Kurma in lalubo shi in ji shi ma abin da zai faɗa a kanka?
Amin, ka lalubo shi ya zo, ai ko yanzu haka take, kai ka sani. Ko yanzu.
A shirye kake?
A shirye nake, eh.
Me za ka gaya wa 'yan kallo abu na ƙarshe, gaya wa 'yan kallo da aje wayan nan?
Ɗan kira minti da yan kallo, kowa duk wani jami'a Allah ya wuya dai a taya mu da addu'a, kuma a dinga ɗan ƙara mana ƙarfi, ko ba haka ba? Muna cin uwar gurama ɗan nan, ko ba haka ba? Sai ana ɗan ƙara mana ƙarfi, ko ba haka ba? Mun ci mun ƙoshi.
Yanzu idan ka buge yanzu gare dogon Messi, ka buge dogon dogo, wanda dogon dogo yana cikin nasan wanda kake shan alwashi a kansa. Yanzu a Gurmaɗan nan, tunda yanzu damban nan dai ta koma Jamus da Gurmaɗa, ba a batun kudu yanzu. Wa kake burin kuma ka ƙara shanyawa kamar yadda ka shanya dogon dogo?
Babu, to ai ba wanda ban shanya ba.
A'a, wa kake so ka ƙara shanyawa?
Ai ni duk wanda na shanya ma sai da ya ban tausayi. Ai ba wanda ban shanya ba ko.
Wa kake so ka ta ƙara haɗa ka da shi? Akwai irin Sangon wanda ake cewa ba shi kuɗin mota ya tafi ya bar Kano.
Dangon sa, ai shi ma na shanya shi. Shanya mai kyau ma. Amma za
Kana burin da muta ƙara haɗa ka da shi, ko kuma dukan haƙarƙarinsa kake tsoro?
Ai Allah ya kawo shi nan garin kaji.
A kai ba ka bi shi inda yake ba?
To mu da muna nan wuraren mu da mun je can guduwa suke yi.
Yanzu kana nufin in ka je Kano za su
Ai duk wani mara kunyan ɗan dambe da yake jin kanshi ga ɗan dambe
Yanzu kana ganin kenan tsoron ka yasa ba su zo nan ba?
Wallahi ba su zo ba. Su dogon dogon su waye, Allah ya kawo su. Ba wanda bai sani ba, kai ka sani wahala suke gudu, muna biya mata mota.
To dogon Messi, muna godiya da lokacin da ka ba mu a wannan dambe da zaka fafata da kai da garkuwan Kurma ranar Ladi a wannan gidan dambe Idris Ɓanɓarewa da ke Marabanya. Masu kallo, ku haɗu a gidan damben nan na ranar Ladi mai zuwa domin kallon yadda za a fafata tsakanin dogon Messi da garkuwan Kurma.
Shi mai uwa da ikon Allah.
Shekaran jiya an yi ɓannan ƙarfi a birnin jiya jiya. Dogon dogo ya ga dandan sai ta kai mai. An ka dawo dandan yamma, shi ma kadara ta ci shi. Har ya baɗi ana bar shi shi gobe. Wai na yana wani kururuwa zan zaki. Wai ana faɗa akwai yaƙi a gaban ka.
Dogon Messi, Bahagon Mai Takwasara, za a fafata wannan dabban kai tsaye.